Za mu yi ƙoƙari 'yan jihar Kano su shiga cikin dilolin waya, wanda a jihar Kano muna da 'yan kasuwa sama da mutum 10,000 wanda suke sai da waya, amma matsalar da aka samu, duk jihar Kano mutum ɗaya ke dila na waya, kuma ba ɗan jihar Kano ba ne. Sunana Honorable Sani Shehu Ibrahim, wanda aka fi sani da Igwe China, babban mai baiwa gwamna shawara akan kasuwannin waya na jihar Kano. Sani Shehu Ibrahim, an haife ni a ƙaramar hukumar Ajingi a garin Makarya a shekarar 1986. Na yi makarantar firamare a Hotoro North Special Primary School, na yi secondary school a Government Senior Secondary School Tarauni, na yi NCE program a FCE Kano.
A taƙaice, wani irin ci gaba za ka kawo domin wannan matsayi da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya maka?
To, babu abin da mu ce illa mu gode wa gwamna da ya zaɓo mu mu ba shi shawara kan kasuwannin waya. Kuma dama ni sana'ata kenan tun na taso, babu abin da na iya illa harkar waya. Don haka za mu kawo ci gaba ci gaba da yawa a wannan fanni na kasuwar waya, duba da kasuwar waya gaba ɗaya matasan jihar Kano ne suke amfana, kuma wannan gwamnati babu abin da ke gabanta kamar matasa. Insha Allahu, tunda an samu wannan dama, zan gayyato kamfanonuwa da ƙasashen waje wanda za su zo su zuba jari a jihar Kano. Sannan za mu yi ƙoƙari 'yan jihar Kano su shiga cikin dilolin waya, wanda a jihar Kano muna da 'yan kasuwa sama da mutum 10,000 wanda suke sai da waya, amma matsalar da aka samu, duk jihar Kano mutum ɗaya ke dila na waya, ko ba ɗan jihar Kano ba ne. Abin takaici, jihar Lagos suna da sama da mutum 100 wanda su ne dilolin waya na kamfanoni, manyan kamfanoni kamar Tecno, Itel, Infinix da Samsung. Amma rashin kishi na shugabanni a baya, sun haɗa kai da wasu gurɓatattun shugabanni, sun daƙile 'yan jihar Kano. Babu mutum ɗaya daga jihar Kano wanda yake da dama da wayannan kamfanonuwa. Sannan akwai promoters da suke promoting ɗin kayan kamfanin, wanda aƙalla akwai ma'aikata sama da 1000, amma abin da kai shi shine ba ka samu ɗan jihar Kano mutum 10 ba. Don haka yanzu haka na rubuta takarda da yawun gwamnati, za mu tura kamfanin mu ji me ma dalilin su na hana 'yan jihar Kano, 'yan asalin jihar Kano, damar zama dila. Daga reply ɗin da suka bamu shine za mu san matakin da za mu ɗauka. Sannan akwai tsare-tsare kamar koyar da gyaran waya, sana'o'in flashing, ba wa matasa jari. Insha Allah za mu ba wa gwamnati shawara, kuma mun san wannan gwamnati mai kishin matasa ce. Insha Allah mun san mai girma gwamna, muna kawo shawara, dama ba abin da ya sa gaba illa taimakon matasa. Don haka gwamnati na san za ta taimaka wa matasa, za a koya masu gyaran waya, kuma sannan ma za a ba su jari. Sannan za mu ƙirƙiro wasu kasuwannin ma, za mu kawo gyara a kasuwanni inda ake da shugabanci mai kyau, za mu bari ya ci gaba. Wanda ba su da zaɓe, za mu sa a shirya zaɓe domin su zaɓi wanda za su yi musu adalci. Za mu sa a tsaftace kasuwannin jihar Kano. Za mu yaƙi da ɓarayin waya da masu siyan kayan sata. Babu abin haushi a jihar nan irin yadda ake satarwa mutane waya kuma ake ɓatar da su a cikin jihar nan. Don haka ina kira ga masu siyan kayan sata su kuka da kansu, da masu canza IMEI number su kuka da kansu. Muna nan muna list ɗinsu, kuma insha Allah daga zarar mun kama mutum, za mu miƙa shi ga jami'an tsaro, jami'an tsaro su gabatar da shi a gaban kotu.
A matsayinka na ƙwararre akan wannan harka, ko akwai wani tunani da aka yi domin a hidimta mutanen jihar Kano, musamman fitar musu da wata launin waya ko kuma wani tasarrufi na harkar waya a jihar Kano?
Akwai tunane-tunane da yawa. Duba da yadda ƙasar take ciki, za mu gayyato kamfanonuwa wanda za su zo jihar Kano su zo su yi, mu nemi gwamnati ta ba su guri su zauna su dinga yin waya ma a nan da yadda Allah, insha Allah. Wani abin yana rabu, za mu kawo ƙwararru wanda su koya mutane gyaran waya da ma haɗa wayar gabaki ɗaya, inda ana yi a ƙasashe da suka ci gaba, kuma Najeriya tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da ake amfani da wayar hannu. Don haka insha Allah za mu ba mai girma gwamnati shawara mu gayyato kamfanonuwa su zo su koya 'ya'yanmu gyara da ma sarrafa wayar.
Daga ƙarshe, wani saƙo gare ka ga shi kansa mai girma gwamna da kuma al'ummar jihar Kano?
To, saƙon da zan ba mai girma gwamna shine Allah ya taimake shi, ya kare shi daga duka abin ƙi. Sannan al'ummar jihar Kano, in Allah ya yarda, gwamnatin jihar Kano za ta kawo muku ci gaba mai ɗorewa a fannin kasuwar waya. Sannan insha Allah za mu samo matasa Ɗimbin matasa ayyukan yi a wannan gari namu mai albarka. Sannan za mu ƙwato duk matasan jihar Kano 'yancin su na wannan kasuwa, na wannan kasuwanci da ake na waya, domin kasuwar waya ta fi kowace, kamar abinci ce, ta fi kowace kasuwa yanzu a jihar Kano motsawa. Don haka duk wani haƙƙi na gwamnati za mu sa 'yan kasuwa su biya gwamnati haƙƙin ta, sannan kuma gwamnati ma ta taimaka.
Muna godiya, Allah saka alkhairi.
Na gode, salamu alaikum.